Yana cikin mafi girman da'a. Wa qad shara'a Allahu li hadhihi al-umma al-ijtima'a. Kuma shi Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ma wannan al'umma wato haɗuwa. Allah ya shar'anta ma wannan al'umma haɗuwa fi auqatin ma'luma, a cikin wasu lokuta sananne. Kenan shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah da ita, an shar'anta ma wannan al'umma haɗuwa a wasu lokuta. Akwai wasu lokuta da ake son a haɗu a yi ibada. Min ha, daga cikin lokutan nan, salawatul khamsu, salloli guda biyar. Kuna fahimta? Ma'ana daga cikin lokutan da an ka haɗa, an ka shar'anta ma musulmi haɗuwa, akwai as-salawatul khamsu, salloli guda biyar. Ana son mu haɗu mu yi sallar asuba tare, mu yi azhar tare, mu yi la'asar tare, mu yi magariba tare, mu yi isha'i tare. Wannan shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah ta. Wa salatul jumu'a, haka sallar jumu'a, ana son mu haɗu don mu yi sallar jumu'a. Wa salatul idaini, da sallar idi, mu haɗu mu yi sallar idi ƙarami da idi babba. Wa salatul kusufi, da sallar kisfewar rana. To dukkanin waɗannan abubuwa da malam ya jero, dukkaninsu abu ne wanda ake so a haɗu tare a yi tare. To amma kuma wani ya walakanta lokacin da ya kamata a yi, to ba a hwasa yi saboda shi. Kuna fahimta? Ba a hwasa yi saboda ni, saboda shi. Liman na abba ya zo ba, ga lokaci zai hita, ba a cewa rashin tahowar liman mu dakatar da sallah, sai a samu wani sai ya ba da sallah, sai a yi sallah cikin lokaci. Kuna fahimta? Don ku fahimci cewa haɗuwar ba a kada rukuni na haɗuwar saboda tunanin wani abu wanda ba sunnar Manzon Allah ba. Duk haɗuwar da za ta kauce ma sunnar Manzon Allah, ba za a yi wannan haɗuwa ba. Kuna fahimta? Ba wata maslaha da za a kada sunnar Manzon Allah akan ta. Ita sunnar ta manzon Allah ita an maslaha. Kuna fahimta? Shine mala yake cewa wa azamul ijtima'at, wato mafi girman haɗuwa, wa hammuha al-ijtima'u bi Arafa, wato mafi girman haɗuwa, mafi muhimmancin ta ita ce haɗuwar da musulmi suke yi a Arafa. Za ka ga ga yare daban-daban, ga ƙabilu daban-daban, daga nahiyoyi daban-daban, a zo a haɗu wuri guda. Wannan wurin ana nuna ma cewa tauhidin ka aka ƙara wanke ma, a gwada ma yanzu babu basarake, babu wani mai kuɗi, babu wani mai kaza, kowa da kaya iri guda, ana miƙa ma Allah hannu, ana gwada ma cewa kowa na da buƙata wurin Allah, shi ko bai da buƙata wurin kowa. Don haka wannan sai ya ƙara gwada ma tsayuwar alƙiyama. Yanzu a nan duniya na Allah ya shar'anta wata rana wadda za a zo a haɗu ga duk wanda Allah ya ba iko, a haɗu wuri guda cikin wani yanayi guda wanda baka iya bambance wani da wani, sai in ka san shi asali sai ka gano wannan wani na. To alƙiyama haka za a tashi, ko guntun wando kowa bai da. Har Aisha ta wa manzon Allah tambaya cewa ya za a kasance ga maza ga mata? Manzon Allah ya ce al'amarin ya wuce nan. Ma'ana tashin hankalin alkiyama bai ma isakka hakka tsaya wai tunanin wani zindir yake ko ba zindir ba. In kana son ka kusanto nesa kusa, misali kamar kana gaban babban tanka sai ta fashe ta kama, yanzu kana gano wanda ya hita babu wando. Yanzu magana ina ka hito, ballanta na tashin hankalin alkiyama sanda babu ruwan kowa da kowa, kowa ta kai ne ya kai. Don haka in wani ya ce yana da wani aljihu da zai sa ka, to ko wando bai rasa nan balle taguwa, ballanta na ayi magana aljihu. Don haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna mami sai ka yi aiki. Don shi manzon Allah yake ce masa habbai, i'malu, ku yi aiki. Kowane mutum wato za a sauƙaƙe mai ga abin da an ka halicce shi. In mutumin kirki kake, qiyamul layli, azumin attanin da Alhamis ba su wahalshe ka. In mutumin banza kake, raka'a biyu na sallah wallahi jin kake sun yi ma nauyi, amma kana iya awa 5 kana chatting da waya, baka damu ba. Saboda mi? Saboda ba alƙiyama a gaban ka ba. Kuma wallahi ko ka ki ko ka so za ta tsaya. Tunda an kai zama lokacin da babu ka ka taho, wallahi za a yi zama lokacin kuma da ka koma wucewa babu ka, babu labarin ka, sai an kai sadda ko wanda ya san ka babu. Don haka ko ka yi amfani da damar ko damar ta yi amfani da kai, dole sai an samu guda. Don haka dai malam yake cewa wato haɗuwa da ake yi a Arfa, allazi yushiru ila shine ila wahdatil umma, wato wanda yake ishara zuwa ga wato haɗuwar al'umma, domin haɗuwa a Arafa yana ishara zuwa ga haɗuwar al'umma al'islamiyya ta musulmi fi aqaidiha wa ibadatiha, ga aƙidodinsu da ibadarsu. Ko mi shegantakarka, ko kana da wata aƙida ka zo can, dole ka aje aƙida ka, ka bi aƙidar mi? Ka bi aƙidar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don baka zuwa can ka zo da wani abu. Don shi Allah subhanahu wa ta'ala wato ko yaushe yana ba tauhidi ne kariya. Don shi Allah sai ya ɗauki harami mai alhorma ya sa shi hannun masu tauhidi. Ya kuke tsammani inda ba hannun masu tauhidi na ba? Da baka san iyakar da ƙyallayen da ƙasar da komi duk kwashewa za a yi. Amma sai Allah ya sanya su hannun masu tauhidi don mi? Saboda ya kare wannan addini.
Mal ya ce wa sha'air diniha, kuma da alamomi na addinin ta ita wannan al'umma. Wa shari'at hadhihi al-ijtima'at, an shar'anta wannan haɗuwa al'azima mai girma fil Islam, a cikin musulunci. An shar'anta wannan haɗuwa mai girma a cikin musulunci don mi? Li'ajali masalihil muslimin, saboda samu domin maslaha ta al'ummar musulmi. Ma'ana wannan haduwar takan iya fahimtar da kai wani yana cikin yanayi kaza, wani kaza, wani kaza. Sai mun haɗu masallaci wurin sallah da ni da kai, sannan wani lokaci nake iya fahimtar wani yanayi da kake ciki. Ma'ana in dai kuna unguwa guda, kuna gari guda, kuna yanki guda, kullum ku yi salloli guda biyar cikin masallaci, in dai ba mahaukaci kake ba, ya kamata wanda duk ba a gani ba a gano rashin lahiya yake ciki. Yau ba a gane ka ba, gobe ba a gane ka ba, to sai al'ummar musulmi su haɗu cewa wane lafiya, sai a baya da lafiya, sai a taru a zo a duba shi. Ma'ana an ƙara sa soyayya tsakanin 'yan uwa musulmi. Mu haɗu duk sati ranar Juma'a, mu yi sallar Juma'a, mu tattauna matsaloli na addinin mu, mu tattauna matsaloli na rayuwar mu, ina muke da gyara mu gyara, ina muka ganin wata matsala. Haka kuma duk shekara akwai lokuta guda biyu da za mu haɗu da mutanen ƙauye da mutanen birni, a samu cakuɗuwa da juna domin sallar Idi. Wannan ma sai ya ƙara gwada ma ƙaunar da a tsakanin 'yan uwa musulmi. Don shi a sunnar Manzon Allah zaka ga Annabi ya sunnanta inda an ka bi za a je Idi, in za a dawo ba na aka bi ba, saboda a ƙara yaɗa sha'ira min sha'airil Islam. Waɗanda an maƙiya su ga yawan ku, su ga cewa lallai akwai masu kaɗaita Allah, ana tahiya ana kabbar bari irin yadda sunnar Manzon Allah ta tabbatar. Don haka dai malam yake cewa wannan wato saboda maslaha ta musulmi. Fatiha, a cikin wannan haɗuwa, at-tawasulu bainahum, akwai haɗuwa tsakaninsu. Akwai wanda in ba masallaci ba baka iya haɗuwa da shi. Kuna fahimta? Saboda kila wani matsayi nashi na mulki ko wani matsayi na sarauta ko wani mataki da ya hau, amma a masallaci kowa shi dole ya shigo sahu, ko ba a hidda wani don a sa wani. Don haka wanda duk ya riga, misali za a tsayar da sallah sai ga Excellence, to Excellency in ya taho da wuri yana sahun gaba. Excellency yana sahun gaba, ga wani yaro matashi mahaddacin Qur'ani, sai mu ce ranka daɗe, ga haurin ka can, wannan yaro shi a wurin. To Excellency ya an ka tsaya bai iya tashe ka. Kuna fahimta? Saboda haka sunnar ba na'am ba. Kana haddace da Qur'anin ka, ka jaye ka jawo wani jahili ka ce ya shiga, ka kai muna banna. Kuna fahimta? Wato addinin musulunci ya zo da girmama manya, amma babba yana girma na da addini, ba da babbar riga ba, ba da katanyan mota ba. Abinda ka nuna muna haka, sai an samu wani babban mai kuɗi ya zo neman ɗiyarka, a samu wani ustazan islamiyya cikin unguwarku ya ce yana so, to nan za mu gano Ahlus sunnan ƙwarai yake. Sai mu ga wa za ka ɗauka, hafizin Qur'anin can koko wancan mai kuɗin? Ba na'am ba, mahi yawan mu tsakani da Allah sunnonin wurin ɗabbaƙawa nan magana take. Don wallahi ba ka gano Ahlus sunna na gaskiya sai ta kama za a yi aiki da sunna. Mutumin da yana iya sabawa da kowa akan sunnar Manzo Allah, shi Ahlus sunnan gaskiya. Ba wurin kabbara aka gane Ahlus sunna ba. Kuna fahimta? Sai ta kai ta komo, ka bi yarinya an sa ranar ɗaurin aure, babanta ya kira ka ya ce, to tsakanin da Allah mu ba mu aza haka hake ba, amma faɗa mana wallahi ɗage wandonka haka. Don haka ɗayan biyu, ko ka ɗauki yarinyar nan ko ka saki wandonka. Ya kuke tsammani? Ya ce wallahi ni da ma ba mai gauni nake ba dai, ina da baba an bari. Kuna fahimta? To kaga tun farko kai ba hako cikin Ahlus sunna. A'a, ya zama addinin nan da kowa kana iya sabawa, da mutanen unguwarku da malaminka da mutanen garinku da sarakuna, duk ka ɗauka manzon Allah ya hima su. In manzon Allah ya magana, wallahi sai dai a mutu. Magana wai ka barta saboda ra'ayin wani ko fahimtar wani bata taso ba. Kuna fahimta? Wato idanu ruhi aka bin manzon Allah. Dole sai ka ji cewa son zuciyarka yana biyayya ne ga manzon Allah. Amma in ka ji cewa to irin wagga sunna gaskiya ba a kai ba, to in ka mutu yanzu wa? Saboda haka dai mala ya ce a cikin wannan akwai at-tawasulu bainahum, wato saduwa tsakaninsu, wa tafaqqudu ba'dihim ahwala ba'din, kuma sashe zai bibici halin da sashe yake. Wurin haɗuwar kuma masallatayya, a wannan wurin ake iya gano wani fa yana cikin yanayi kaza, ko da bai yi magana ba. Ya kamata a matsayin mu na ƴan uwa ne musulmi mu tashi mu ga yaya za a yi, mu ga abin da muke iya yi a cikin matsala tai. Wato kula da maslahohi na al'umma na ƴan uwantaka, addinin musulunci yana da tsari akai. Za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa yana irin wannan. Wato sai a duba daga yanayi, sai a fahimci wane yanayi ne gaskiya ba haka mun kasan shi ba, akwai wata damuwa. Inda ya kama a tattauna da mutum a ji me damuwa ce, A yi mai abin da aka iyawa sai a yi mai, inda ba sai an tambaye shi ba, kawai sako ɗaya zai gani, shikenan kun ƙara mata yan uwantaka ku ta addini, kun ƙara mata ƙarfi. Wa gairi zalika, da wani wannan, mimma yuhimmu ummatul islamiyya, daga cikin abin da wato al'umma ta musulmi ta himmantu da shi, wanda shi ita al'umma ta musulmi wannan abin ta himmantu da shi, ala ikhtilafi shu'ubiha, tare da saɓani na yankunanta, cewa waɗanda suna wannan yanki, waɗanda suna wannan yanki, wa qaba'ilha, da kabilolinta, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa. Ma'ana tare da cewa wasu suna wannan yanki, wasu suna wannan yanki, wasu suna wannan kabila, wasu suna wannan kabila, amma tare da haka duk abin da yake addini na za su haɗu su yi, abin da yake maslaha ta taso za su haɗu ba tare da bambancin yare ba ko bambancin kabila. Duk wani abu wanda yake fa'ida na duniyar su ko na lahirar su za su haɗu. Sai mala ya istishhadi da ayat da Allah madaukake ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halicce ku daga mace da namiji, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku yankuna da kabiloli, ma'ana yankunan ku daban-daban, kabilolin ku daban-daban, wannan kaza, wannan kaza, wannan ma baya jin yaren wani kaza, amma saboda musulunci yana gani ne kamar dan uwa. Lita'arafu, don ku gane juna, ma'ana ku samu tsakaninku, wato kuna da fahimtar juna. Inna akramakum indallahi atqakum, ku sani fa mafi girman ku a wurin Allah waɗanda sun kafi tsoron Allah. Wanda duk ya fi tsoron Allah shi an mafi girma a wurin Allah, ba wanda ya fi girman kujera ba, ba wanda ya fi girman mukami ba. Malam ya yi ijtihadi da wannan aya don ya gwada ma ni, ya gwada ma cewa addinin musulunci shi ɗaya ka haɗa kan musulmi, kuma a ƙarƙashin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ga rikici ya yawa, sunna an ka bari. Don haka sai a ce da kai da kai da kai ku aje ra'ayinku a bi sunna manzon Allah. Amma ba a ce a yi hankuri dai a to a haɗu ina wuta. Duk haɗin kan da ba ƙarƙashin sunnar Manzon Allah ba, wuta an kai. Mala ce wa qad hassan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alaiha, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zaburar akan haɗuwa don sallar jam'i, wa bayyana fadlaha, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana falalatta, wa azima ajriha, da girman ladatta. Ma'ana annabi ya bayyana falalar sallar jam'i da girman ladar sallar jam'i. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, mai gidanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce: salatul jama'a, sallah a cikin jam'i, afdalu min salatil fazzi, ita take da falala hihiko daga sallar mutum shi ɗai, ya'ani alfardi, yana nuhin mutum tana da falala daga sallar mutum wanda yayi shi ɗai, bi 27 daraja, da daraja guda 27. Kenan inda mutum zai yi sallah shi ɗai, bambanci ne da wanda ya sallah cikin jam'i, akwai daraja ɗaya ɗaya har guda 27, ƙaramar tazara ce. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya faɗa, annabi ya ce: salatu rajuli fi jama'a, sallar mutum a cikin jam'i, ya haɗu cikin jam'i shi sallah, to da'afu, tana da ribibiya na lada, ala salatihi fi baitihi, daga sallah tai a gida ne, wa fi suqihi, ko kasuwa tai, 25 du'ufan, wato lunki lunki har guda 25. Kun ga can 27, nan 25. Wa zalika, wannan abin yana faruwa na annahu shi idza tawadda fa ahsana alwudu'a, idan mutum yayi arwala, ya cika arwala, summa kharaja ila almasjid, ya fita zuwa masallaci, la yukhrijuhu illa salaba, abin da ya fitar da shi sai sallah. Shi abin da ya fita wurin sallah yayi, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce lam ya haɗu huduwa, ba zai taka wata zambiya ba lokacin da ya cire kafa te, ba zai aje ta ba wata zambiya da zai taka, illa rufi Allahu biha daraja, sai wace an ɗaukaka mai daraja a wurin Allah sanadiyar wannan takawa zuwa masallaci. Wa hudda anhu biha khadi'a, a kuran ya mai sanadiyar wannan zambiya zuwa masallaci, a kuran ya mai laifuka ne. Fa iza salla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya je yi sallah, ya sallaci sallah cikin jam'i, lam tazal al mala'ikatu tusalli alaihi ma dama fi musalla, wato mala'iku ba za su gushe ba suna addu'a gare shi, ma dama fi musallahu, matsawar yana nan wurin da yayi sallah, mala'iku suna ta addu'a gare shi: Allah ka ji kai ne, Allah ka yi mai rahama, Allah ka yi mai kaza. Ma'ana mala'iku suna yi ma addu'a. Akwai falalar ta wannan. Ashe kenan sallar jam'i tana da wata irin falala. Ka je ka yi sallar magariba, kana jiran isha'i ta yi, kana sauraren karatu ko kana wani lazimi, mala'iku na nan suna ta yi ma addu'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mala ce na biyu, hukumuha, hukuncin sallar jam'i. Salatul jama'a wajiba fi salawatil khamsa, sallah cikin jam'i, in baka sani baka sani, wajiba ce, dole ta, fi salawatil khamsa, a cikin salloli guda biyar. Sallolin nan guda biyar sun akai ka je ka shiga ayi da kai cikin mutane. Wa qad dalla ala wujubi hal kitabu was sunna, abin da ya dalili akan wajabcinta shine alqur'ani da hadisan manzon Allah. Wa min alkitabi, ya tabbata a alqur'ani, qauluhu ta'ala, Faɗin Allah maɗaukaki da ya ce wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salat, wato idan ka kasance a cikin su zaka tsayar da sallah, faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, wata jama'a ta tsayu tare da kai. Nan kun ga Allah maɗaukaki yana magana ne akan salatul khawfi, sallar tsoro. To malamai sun kace in dai hatta lokacin yaƙi ga makiya ana gani sun hito da nan, Allah ya shar'anta ga yadda za a yi sallah, wasu sahabbai su tsayu tare da manzon Allah a yi sallah, ba a yadda kai sallah kai ɗaya ba. Ashe min babu aula in ana cikin aminci kai sallah cikin jam'i. Don wannan aya tana cikin hujjojin malamai da suke cewa sallar jam'i wajibi na. Wal amru lil wujubi, in baka sani baka sani, umarnin da Allah ya basuwa umarni na na wajabci. Wa iza kana zalika ma al khawf, idan har ya kasance wannan halin shine halin lokacin tsoro, wa ma al amni aula. To ai lokacin da ana cikin zaman lafiya shi ya hicincinta ma a ce ai jam'i. In dai manzon Allah da sahabbai sun tafi wurin jihadi, ba a yadda mutum shi sallah shi ɗaya ba, to ya kake tsammani ga wanda an zaune gida lahiya lau a ce shi sallah shi ɗaya yana yiwa? To shi ya hicincinta ma a cilasta ma cewa sai ya tafi yayi sallah cikin jam'i. Duk wannan dai ana son a gwada ma cewa ne malam ya riga ya yi ma tarjihi cewa abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah, sallar jam'i wajibi ta. Duk kawo wannan magana kenan mallam na nuna ma akwai wasu malamai da sun ce ba wajiba bace. Su ma za mu ji mi sun ka dogara da sun ka ce sallar jam'i ba wajiba bace. Wato ka'ida ta ilimi, wato za ka kawo abu kuma ka kawo dalilin wannan abin, sai ka kawo wanda ya hishi kuma ga dalilin da yasa ya hishi. Don mi? Saboda addinin Allah ba wani ɓoye-ɓoye a ciki, za a zube ne. Abinda addalili shine abin da ya tabbata ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa minas sunna, ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abu Huraira, wato hadisi Abu Huraira, Allah ya kare da Abu Huraira, abokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala Abu Huraira ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce asqalu salati alal munafiqina salatul isha. Mafi nauyin sallah ga munafukai, munafukan Allah, sallar da ta yi musu nauyi ita ce sallar isha'i, wa salatul fajr, da sallar asuba. Kenan Annabi ya haska cewa ka yi ƙoƙari in kana jin nauyin waɗannan sallolin, to ka yi ƙoƙari ka hita, don Annabi ya ba da tana daga cikin siffar munafukan Allah, tana yi musu nauyi. Ka yi ƙoƙari ka ba zuciyarka hankuri, duk abin da take ji ka bi abin da manzon Allah ya zo da shi. Kuna fahimta? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce walau ya'lamuna ma fihima, da mutane sun san alherin da a cikin sallar isha'i da sallar asuba, la'atauhuma, da sun zo musu, walau habwan, koda da jan gindi. Ma'ana wanda bai da lahiya sallar jam'i wajibi ta yayi. To saboda yawan falalar da a cikin sallar jam'i, to da mutum ya san falalar da a ciki, ko bai da lahiya zai ja gindi ya sa a kai ya shiga sallar jam'i. Kuna fahimta? Musamman sallar isha'i da sallar asuba. Kamar a wannan zamanin ka ce kai, da ka san alherin da ake samu in an zo sallah masallaci kaza, misali sai a ce ga wani masallaci kwai yi sallah masallacin nan, in dai ta isha'i ta ko ta subahin bai hita sai da wani miliyan. Ya kake tsammani? Ana cika ko ba a cika? To yanzu manzon Allah na ya kwaɗi cewa da sun san abin da a ciki da sun zo koda da jan gindi. Ashe ka gani ana nuna ma akwai wata bonanza da Allah ka basuwa game da waɗannan sallolin. Ka yi ƙoƙari kakka yadda suna yi ma nauyi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala qad hamamtu an amura bis salat, wato na yi nuhin in yi umurni a tsayar da sallah, wato kama a tsayar da ita. Na yi nuhin in yi umarni da sallah, a tsayar da sallah, cewa wane da ya yi wa mutane sallah. Manzo Allah ya ce sun ma'amara rajulan, in umarci wani mutum, fa yusalli bin nasi, in ce shi ba mutane sallah, in yi umarni a yi iqama sallah, cewa wane yi muna tahi ka yi iqama a tadda sallah, wane tahi ka ba da sallah. Annabi ya ce na yi nufin in yi haka nan in sa wani ya ba da sallah. Summa an ɗalika ma iya bi rijalin, in tahi tare da wasu mazaje, ma'ahum huzamun, wato tare da su akwai kai na icce. Ma'ana manzon Allah ya ce min haɗabin, kai na icce, ila qaumin, in tahi zuwa ga wasu mutanen da la yashhaduna salata, ba sa halarta sallar jam'i. Ni za kai musu, manzon Allah? Annabi ya ce fa uharriqa alaihim buyutahum, in ƙona gidajensu bin nari, da wuta. Yanzu manzon Allah ya yi wa idi cewa na yi niyyar in sa a yi a tsayar da sallah, in sa wani ya jagoranci sallah, in tahi tare da wasu mutane ɗauke da itace, in ƙona gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. To me yasa mala ya kawo wannan hadisin? Dan ya gwada ma cewa sallar jam'i ne hukuncin ta wajibi. Kenan inda ba wajibi ta ba, Annabi na yi ma mutane ukuba akan abin da ba wajibi ba. Cewa za a yi wa idi na cewa za a ƙone gidajensu, to wannan yana nuna ma cewa abin da sun ka bari wajibi na, laifi na, saƙon Allah na. Kenan inda za ka zauna gidanka ka yi sallah, baka tafi ka yi sallah cikin jam'i ba, ba tare da wani uzuri da ya hana ta yi sallah cikin jam'i ba, Ka saba ma Allah, ka tuba ga Allah, ko Allah shi ma azaba. To sai ma da istidlali da wannan hadisi ya ce fadalla hadisu, sai wannan hadisi ya dalili ala wujubi salatil jama'a, akan wajabcin sallar jam'i. Wannan hadisi sai ya zama hujja, ya zama dalili akan wajabcin sallar jam'i, tun daga wa'idi manzon Allah yayi. Wa zalika, yadda al'amarin yake, li'annahu sallallahu alaihi wa sallam awwalan, domin shi manzon Allah farko dai wasafal mutakhallifina anha bin nifaqi, ya siffanta waɗanda ba su zuwa sallar jam'i, ya siffanta su bin nifaqi, da munahuci. Inda abin da ka bari ba wajibi na ba, ana siffanta ka da munahuci? Kun ga ina ya siffanta su da munahuci? Da ya ce as'alu salati alal munafiqina, mafi nauyin sallah ga munafukai, salatul isha'i wa salatul fajr. Ashe nauyin zuwa wurin yin sallar wurin jam'i ta sa manzon Allah ya siffanta su da munafukai. Ba ha ba su sallar ba, suna sallar, amma nauyi ta kai musu su yi a cikin jam'i. To siffanta su da manzon Allah yayi da munafukai, sai an ka gano ashe abin da sun ka bari wajibi na sun ka bari. Sai ma ya ce wal mutakhallifu an sunna, wanda ya bar sunna, abin da yake sunna na in ka bari, la yu'addu munafiqan, ba alisa waƙa a matsayin munafiki. Abu ne sunna ne sai ka bar shi baka yi ba, wannan yana sa a ce ma munafiki? Ka dai yi hasara, akwai wata falala wadda ya kamata a ce kayi ƙoƙari ka same ta, amma baka samu ba. Fadalla ala annahum takhallafu an wajibin. Mala ya ce sai wannan hadisi yayi dalili ala annahum, cewa su takhallafu an wajibin, sun juya ne, sun bar abin da an wajibi. Yin sallar jam'i wajibi na, to sun bar shi, akan haka an kai musu wa'idi. Mala ya ce saniyan, abu na biyu, wato malamin gogaggen malami na, yana ɗaukar abubuwan ɗai bayan ɗai. Malai ce saniyan, abu na biyu, annahu hamma bi uqubatihim, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya himmantu, ya nuhati musu uquba, ma'ana cewa ya tahi da wani mutum ɗauki da itace a ƙone gidajen waɗanda ba su taho yin sallah ba. To kun ga ya nuhace musu uquba ala takhallufi anha. Don me ne yi musu uquba? Saboda rashin zuwa jam'i, rashin zuwa sallar jam'i yasa annabi ya so ya tahi shi ƙone gidajensu. Wal uquba inna ma takunu ala tarki wajibi, uquba kuma tana kasancewa na ga barin wajibi. Amma in abu sunna ne, mustahabbi ne, abu ne na falala, kabbari sai dai a yi ma jaji a ce kayi hasara. Amma barin abin da an wajibi bayan hasarar da kai, to kuma yanzu kana da wa'idi na azaba. To ana so a san malam yana son ya yi ma istinbadi, ya kawo maganganun malamai. To annabi ya ce na yi nuhin in umarci wani ya ba da sallah, a tsayar da sallah, in sa wani shi limanci, in tahi da wasu mutane ɗauke da kanu na itace in ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. To missa annabi bai yi ba? Kuna fahimta menene illatul hukum? Missa manzon Allah bai yi ba? Sai ma ya ce wa inna ma mana'ahu min tanfizil uquba, abin da ya hana manzon Allah daga zartar da uquba ga waɗannan mutane, annahu la yu'aqibu bin nari illa Allah azza wa jalla, ba mai azaba da wuta sai Allah. Wannan abin ya hana. Wannan illa ce mustanbada, ba illa ce mansusa ba. Kamar malam nasu ya ce ba wasu malamai sun ce abin da ya hana malam ya zartar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da wannan abin da yayi niyya shine ba wanda yake azaba da wuta sai ubangijin wuta. Don haka shi hana manzon Allah ya zo ya ƙone gidajensu. Kuna fahimta? Wakila, wasu malamai sun kace mana'ahu min zalika man fil buyuti minan nisa'i waz zuriya, abin da ya hana shi daga ya zo ya ƙone gidajensu, wato man fil buyuti, waɗanda a cikin gidajen, minan nisa'i, na mata, wa zuriya, da zuri'a na waɗannan bayan Allah, allazina la tajibu alaihim sala, wato waɗanda sallah ta jam'i bata wajaba akan su ba. Ma'ana yanzu wani bai laihi awa wani azaba. Don haka waɗanda a can gidan mata na sallar jam'i ba wajibi gare su ba, to ana zuwa a ƙone gida suna ciki. To sai wasu malamai sun kace illar da ta sa manzon Allah bai zo ya ƙone gidan ba, zuri'ar waɗannan mutanen da mata da sallar jam'i ba wajibi ta gare su ba, sanadiyar su yasa ba a zartar da wannan hukuncin na aje a ƙone ba. Duk daina abin da muke cewa manzon Allah ya yi wa idi cewa ya yi niyyar ya ɗauki wato wasu mutane da itace a zo a ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. Wannan yana nuna muku cewa sallar jam'i muhimmancinta ya kai har manzon Allah ya jawa mutane kunne akan ta. Dole ka yi ƙoƙari ka kiyaye, sai in kana da uzuri cikin uzurin da ya hana ka ka zo sallar jam'i. Wamin ha, daga ciki, anna rajulan kafifal basari, daga cikin hujjojin da suke nuna ma wajabcin sallar jam'i, anna rajulan, wani mutum, kafifal basari, wanda yake da matsalar idanu, makaho na. Kuna fahimta? Laisa lahu qa'idun, bai da dan jagora, makaho na, sannan kuma bai da dan jagora. Ista'zana annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izinin manzo Allah. Ma'ana wani mutum makaho, malam ya kawo shi cewa wani mutum makaho, amma ruwayoyin hadisin sun bayyana shi Ibn Ummul Maktum ne.
Wato ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi salli fi baitihi, shi sallah gida ne, tun da bai da ɗan jagora ko makaho na, makaho yana iya samun matsala ga hanya ko bai iya ba? Fa qala, sai manzo Allah ya ce: "Atasma'un nida'a? In ai kiran sallah kana ji?" Qala na'am, ya ce eh, yana ji. Qala, sai Annabi ya ce: "Ajib, ka karɓa, la ajidu laka ruhusa, ban samu inda zan yi maran gwame ba. In dai kana jin kiran sallah ka karɓa." Yanzu makaho na bai da ɗan jagora, ya kake tsammani kai kana gunsun gunin ƙato majiyin ƙarhi, kana ji ana sallar jami'i ka yi kwancin ka sai da safe ƙarfe 8 kai sallah? Ya kamata ku sani, mun karanta tun cikin Alwajiz ko mun karanta cewa duk wanda ya sallah ba cikin lokacin ta ba, wahalar banza yayi. Allah bai ce ya ranka ba, manzo Allah bai ce ya ranka ba. Ba wanda an kawa uzuri ga ranka sallah sai mutane guda biyu, annasi wan na'im, mai mantuwa ko mai bacci. Amma kai ta sharar baccin ka sai rana ta hudo ka tashi ka yi arwalla ka kabbarta sallah, ka shi dai Allah zai baka, baka da bambanci da wanda bai yi sallah ba. Wato abin da nika son in ce muku, da wanda ya sallar subahin ƙarfe 8 na sahe da wanda ya sallar subahin ƙarfe 8 na dare, matsayin su guda. Kuna fahimta? Kawai ka ce kai abubuwa su yi ma yawa, kwana haka sun kai, kawai ka tashi ƙarfe 8 na dare kai sallar asuba, ka yi sallah, to baka da bambanci da wanda ya ta ƙarfe 8 na safe. Don haka matsayin su sun zauna ba ko ɗauko sallar dan babu ta, ba sai akwai abu aka ɗaukowa ba, ba kama yi ba. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yana nuna muna cewa a matsayin sallar jam'i matsayi na mai girma. Wani ƙaunihi sallallahu alaihi wasallam, da ko maganar manzon Allah da ya ce: "Man sami an nida'a", duk wanda ya ji kiran sallah, falam yujib, bai karɓa ba, ya ji ana kiran sallah ko bai karɓa da ya wurin sallah ba, wala salata lahu illa min uzrin, babu sallah gare shi sai in yana da uzuri. Ka ji ana kiran sallah, kai zaman ka kai sallah kai dai, wahalar banza kai, baka da sallah. Wala qauli ibn Mas'udin, saboda ko magana Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce: "Laqad ra'aytuna", na gane mu mu sahabban manzon Allah, wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaqi. Ba wanda ke juyawa daga sallar jam'i ya zan ba a gani ne sai munafiki, kuma sananne a cikin munafuci, ba wai wanda ake zargi ba, a'a, sananne wanda ya riga ma ya bayyana, an san yana cikin munafukai zamanin manzon Allah, to shi ne ba a gani wurin sallar jam'i. Sahabban manzon Allah ba, ya kake tsammani gare ka? Su waɗanda suna da alƙawari na aljanna tun da nan duniya, certificate ɗinsu yana ga hannunsu daga bakin da bai ƙarya, Annabi ya faɗa musu, amma tare da haka ba su yarda sallar jam'i na kurce musu. Tsakaninka da Allah, ka taɓa samun shekara guda sallar jam'i bata kurce ma ba? To amma rayuwarka ka taɓa shekara guda baka samu rashin lahiya ba, amma baka iya kawo shekara guda da sallar jam'i bata kurcewa ba. Kai wani a ce ga certificate na aljanna, amma ana son wata guda da sallar jam'i bata kurce mai ba, wata guda kwana 30. Akwai wanda wallahi bai shiga. Wallahi akwai matsala ko ba matsala? Kuma shi na yana wadin cewa aljanna ta mai rabo wanda ya aiki ba. Kuna fahimta? Dole sai an yi aiki. Mi a gaba? Wa hiya wajiba ala rijali duna nisa'i. Kakkaji ana ta faɗin wajibata wajibata ka ce ga kowa. Malai ce lallai ita sallar jam'i wajibata ala rijali duna nisa'i, wajibata ga mazaje amma banda mataye. Wasu biyan, haka kuma yara ba wajibata gairil baligina, waɗanda ba baligai ba wajiba bace gare su. Me yasa ta zama ba wajiba ba ga mata, ba wajiba ga yara ba? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi haqqin nisa'i, don mai gidanmu manzon Allah ya yi magana game da haƙƙin mata. Manzon Allah ya ce: "Wa buyutuhunna khairun lahunna", gidajensu shi yafi zama alkhairi gare su. Ma'ana mace ta tsaya gidanta ta yi sallah shi yafi zama alkhairi gare ta. Amma wala mani'a min hudurin nisa'il jama'a fil masjid, babu abin da ka hana mata su zo su yi sallar jam'i a masallaci. In mace tana son ta yi sallar jam'i masallaci, to mijinta bai isa ya hana ta ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tamna'u ima Allahi masajidallah", kakku hani bayan Allah masallatayyan Allah. Haka kawai matarka ta ce masallaci nika son in zo, lahiya mi za a sallar jam'i zan yi, to baka isa ba, don umurnin wa? Umurnin manzon Allah yana gaban umurninka. Aw ce to ke hito da wani abu, sai a ce a mi ta hito da shi? Bata hito da komi ba, yau sallah ta kason ta zo ta yi masallaci cikin jam'i. Amma malam sai ya kawo ƙa'ida, ya ce ma'a tasatturi wasiyana, wato tare da suturci jiki da kuma kariya, ya zanta suturci jikinta, kada ya hawa mutane gare ta yi masallaci. To ko gida ta sallah da gale balle masallaci? Don haka dole ta zama tana suturci jikinta. Wa annil fitina, da kuma amincewa daga hitina, ya zama akwai amincewa daga hitina. Me ake nufi amincewa daga hitina? Babu miyagu bisa hanyar masallacin. Kuna fahimta? Kana da yarinya budurwa, ta ce sallar tarawihi za tana, kuma kai ka san akwai gayu hanyar masallacin nan, sai ka ce a'a, ya shiga ɗaki ki yi tarawihin ki.
Amma babu wata matsala, ta ce za ta je, sai ka barta ta tayi. Saboda ni? Saboda sunnar Annabi bata hana mata zuwa masallaci ba. Kamata ya a ce duk inda ake salloli na tarawihi, ya zan alal aƙalla ya zan suna da 'yan hizba da buloli. Da ganin mutum can wata kwana ya laɗe yana chatin da waya, sai su laɓa su zuƙa mai geza da kai. Gobe bai komowa kusa da masallaci. Kuna fahimta? Wato abin da nake son ku gane, tunda manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga munkari ya canza da hannu. Kwamitin masallaci suna iya canza da hannu kuma su iya canza? To amma akwai renin wayo kamar yan kwamitin masallaci su wuce gaye ya laɗe da yarinya gehe masallaci su wuce su tsale shi. Ya nuna ba su san aikin su ba. Ka daɗe da bibi ne ka zuba wa geza da kai, gobe shi zai zama wa'azi ga wani. Da ya ga wani ya ce wallahi yan tsatsaura ra'ayi na kakkar can, ku canza hanya. Ita kanta ba ta yadda a hanyar masallacin da ita ana abin nan, sai kuwa kan ku tsari. Kuna fahimta? Don haka dai malam yake cewa ni malam yake cewa babu abin da zai hanawa da ita, amma tare da haka bi iznin zauji, ta nemi izinin miji. Kar ta ji an ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, ita kuma ai cewa ma kar ku hana su tahiya, ashe ishara ta na suna neman umarnin ku. Mai gida, eh to yau kai ina son in zo in yi sallah masallaci, shikenan. Wa tajibul jama'a fil masjid, wato jam'i yana wajaba a cikin masallaci, alaman talzamahu ala sahih, wato ga wanda sallah ta lizimta. Wanda duk ji an ce wajibi na ya tayi sallar jam'i, to dama sallar wajibi ta gare shi. Amma in ba wajibi ta gare shi ba, to ina maganar mi, ina maganar shi jam'i? Ma'ana yaro na ƙarami wanda sallah bata wajaba gare shi ba, ana koya mai na don ladabtarsuwa. To kakka lema mai kashi cewa bai tafi masallaci ba, sai ka lallaba da shi don koya mai na ake yi yanzu. Kuna fahimta? Kahin mu shine ne a gaba. Mala ya ce wa man shine wa man taraka jama'a wa salla wahdahu bila uzrin, wanda ya bar jam'i yayi sallah shi ɗaya ba tare da wani uzuri ba, sahha salatu, sallah ce tayi, lakinnahu asibun li tarkil wajibi, sai dai yana da zunubi saboda barin wajibi. Nan wata 'yan matsala ta malam ya kwankwasa. To in ba ku manta ba, shi malam da kai ne ya faɗi cewa man sami an nida'a falam yajib, duk wanda ya ji kiran sallah bai karɓa ba, wanda bai karɓa ba amma bai tafi masallaci ba, ya ce manzo Allah ya ce fala salata lahu illa min uzrin, babu sallah gare shi sai da uzuri. Ma'ana in babu uzuri yayi sallah ta si dai, wannan hadisi yana nuna bai da sallah. Nan malam sai ya ce wanda ya bar sallar jam'i yayi sallah shi dai babu wani uzuri, ba uzuri ya hana ba, sallah ce ta inganta. Me yasa? Kuna fahimta? Yanzu mu dan duba matsalar, sai mu ce sallar jam'i, me hukuncin sallar jam'i? Kuna fahimta? Wannan matsala da malam ya kawo, kamar mun dan fara so mata ina a cikinta. Kuna fahimta? Malam zai bi matsalolin ɗai bayan ɗai. To sai malamai sun ka ƙara ma juna ilimi game da sallar jam'i. An samu adadi da yawa na malamai sun ka ce sallar jam'i sunna ce mu'akkada. Me suke nufi da sunna ce mu'akkada? Ma'ana sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi yayi umarni ayi kuma ya ƙarfafa. To idan muka ce sunna ce mu'akkada, kenan wanda bai yi ba bai saba ma Allah, bai saba manzon Allah ba. An samu malamai da sun ka ce haka, sun ka ce ita sallar jam'i sunna ce mu'akkada. Na daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Malami ne ko ba malami ba? Wannan magana tana cikin Sharhu Sagir na babban malami Imamu Dardiri. Babban malami Imamu Dardiri a cikin littafin ne Sharhu Sagir ya kawo wannan magana, mujalladin farko, shafi na 150. Wannan ra'ayi na cewa sunna ce mu'akkada shine ra'ayin Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Imamu Abu Hanifa malami ne ko ba malami ba? Wannan magana tana cikin littafin Tabyinul Haqa'iq, sharhi ne na Kanzud Daqa'iq na babban malami Fakhruddin Usman bin Ali Az-Zaila'i. Wannan malami ya mutu tun shekara ta 743 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kawo wannan mujalladin farko, shahi na 132. Muhammad bin Idris Shafi'i shi sai ce fardu kifaya ne. Me ake nufi da fardu kifaya? Idan malamai suka ce abu kaza fardu kifaya ne, suna nufin abinda idza qama bihi ba'dul kafi saqada anil baqina. Idza qama bihi ba'dul kafi, idan an ka samu wani sashe ya tsayu da wannan abin, saqada anil baqina, ya faɗi da saura. Kenan Muhammad bin Idris Shafi'i, in ba ku manta ba, yana da fatawoyi guda biyu. Akwai inda yake cewa wajibi ne, wanda wannan maganar ba ita ce rajiha ba. Akwai inda yake cewa fardu kifaya ta. To cewa fardu kifaya ce ita ce rajihin zance gare shi, kamar yadda wannan Magana take cikin littafin Majmu'u Sharhu Muhazzab na babban bijinin malamin sunnan nan Imam Nawawi. Wani littafi? Majmu'u Sharhu Muhazzab na Imam Nawawi ya kawo wannan mujalladi, juz'i na 4, shahi na 154. Juz'i na nawa? Juz'i na 4, shahi na 154. Wannan ra'ayin na Imam Shafi'i na cewa wajibi ta, shi Imam Nawawi shi ya kawo ta a cikin littafin Rawdatu Talibin wa Umdatul Muttaqin, amma ya ce marjuhiya ta, ba ita an magana mafi inganci a wurin Muhammad bin Idris Shafi'i ba. Yanzu mun fahimci cewa Imam Malik ya ce sunna ce mu'akkada, Imam Abu Hanifa ya ce sunna ce mu'akkada, Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce a'a, fardu kifaya na, in wasu sun ka tsayi sun kai sun ɗauke ma wasu. Dan ka samu wasu malamai kamar suwa? Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce a sallar jam'i kan wajibi ta, in baka zo kai ba kashi Allah zai baka. Wannan magana tana cikin littafin Al-Mughni na babban bijinin malamin sunna Ibn Qudama Al-Maqdisi, ya kawo wannan juz'i na 2, shafi na 130. Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce bayan zaman ta wajibi, in ma baka yi ba kuma wannan sallar da kai yi gida ba ta yi ba. Kuna da wannan mazhabin Imam Ahmad ya yarda wajibi ta, in ka yi sallar ka gida ka saba ma Allah, Allah zai ba ka kashi. To sai an ka samu sun ka ce a'a, wajibi ta kuma in ka yi ta gida bayan zaman ta wajibi, in kai gida baka da sallah, baka ma yi sallah ba. Wannan shine ra'ayin babban bijinin malamin sunna Ibn Hazm az-Zahiri, shine ra'ayin Imam Dawud az-Zahiri. Wannan magana tana cikin littafin Al-Muhalla bil Asar na Ibn Hazm az-Zahiri, juz'i na 3, shahi na 103. Haka ne gashi nan malamai, amma mu dan tattauna dalilan su. Ko su Imam Malik bin Anas, su Imam Abu Hanifa, me dalilin ku da kun ce sunna ce muakkada? Sun ce ai hadisan manzon Allah sun nuna haka. Ina kun ka samu hadisan da sun ka nuna sallar jam'i ba wajibi bace? Sun ka ce ga hadisi kamar hadisin Abu Huraira, hadisi ne ingantacce. Wata rana wasu mutane sun zo masallacin manzon Allah, an kai sallar subahi an ka kare. Ana gama sallah sai manzon Allah ya ga sun yi zaman su ba su yi sallah ba. Sai annabi ya sa an ka kira wasu, jikin su na makarkata. Annabi ya ce ma mana haka ma an tusalli ya ma'ana, kai me hana ku yi sallah tare da mu? Dukkanin su sun zo sun ka ce sallai na fi rihalina, manzon Allah mun yi sallah gidajen mu. Sun yi sallah ina? Gidajensu. Sai manzo Allah ya ce kar ku sake aikatawa, in kun yi sallah gidajen ku, kun ka zo masallaci kun ka riske jam'i, to ku bi jam'i, sai wannan sallah da kun kai ta jam'i ta zama nafila. Shahid a cikin hadisin, su Imam Malik sun ka ce yanzu annabi ya tabbatar da sallar da an kai gida ta yi, wadda sallar da an kai cikin jam'i annabi ya nuna sallah ce ta nafila. To da wannan sun ka kawo hujja cewa ashe ba wajibi ta ba, don annabi bai jinkirin bayani lokacin buƙata. Da annabi ya ja musu kunne ya ce wacce muku ana sallah gida, ku ba ku san hukuncin sallar jam'i ba, amma annabi ya tabbatar da su. Haka dai sun kai ta ba da dalilai. Akwai hadisi na can, Imam Bukhari ya fitar da hadisin, hadisin Jabir dan Abdullah, waqi'ar da ta faru da Mu'azu dan Jabal. Mu'azu dan Jabal ya kasance yana sallah masallacin manzon Allah. Bayan yayi sallah masallacin manzon Allah, ya koma unguwarsu ya ba mutane sallah. Ma'azu gashi mai gauri na, sai ya ja dogayen surori, don wata waya ta nuna bakara Ma'azu ya ja. Akwai wani matashi, bayan Ma'azu ya ja gehe ɗaya ya sallah ta yassa ne inda yayi. Bayan an gama sallah an ka ba Ma'azu labari, Ma'azu ya ce munafiki na, in ba munafiki ba wa ka ganin sallah ta yi mai tsawo? Labari ya kai ma yaro, yaro ya ce wallahi sai na kai ƙara ta wurin manzon Allah. Yaro ya zo ya faɗa manzon Allah, Ma'azu ka zuwa wurin ka sai yayi sallah, ya koma unguwa wurin ya ba mu sallah, ya ja mana dogayen surori. Manzon Allah ya sa an hakira Ma'azu, yawa Ma'azu faɗa, a turidu an takuna fattanan ya Ma'azu? Sun kake ka zama mutane hitina? In za ka sallah kai kaza ka. Bayan annabi ya gama yi ma Ma'azu faɗa, sai ya juya ga matashin ya ce to kai da ka koma gehe kai mi ka karanta, ya an kai? Ya ce manzo Allah, ni Fatiha ni karanta, ni roki aljanna, ni roki tsari ga wuta, amma ban san abin da kuka yi da kai da Ma'azu ba. Manzo Allah ya ce da ni da Ma'azu ba mu hurce nan ba. Shahid a cikin hadisin, su Imamu Malik sun ka ce gashi ya koma gehe yayi sallah ta bai da kowane irin uzuri, dan inda akwai uzurin da ya faɗa manzo Allah uzuri gare to bai faɗi ba, ya kace sallar jam'i ya tashi daban. Annabi bai ce kai baka san ba a sallah mutum shi ɗaya ba, in yayi ba ta yi ba, ko yana da laihi. Sun ka ce inda yayi laihi da annabi ya tabbatar mai. Suna da hujja ko ba su da hujja? To ku bari mu dan kawo dalilan masu ci. Muhammad bin Idris Shafi'i, me ya bambancin fatawa ta da su Imam Malik? Shi Imam Shafi'i fatawa ta na cewa fardu kifaya ce shine wato idan an ka samu a cikin unguwa akwai masallaci, an ka samu waɗanda za su tsayu da jam'in sallah masallacin, to ya faɗi, jam'in ya faɗi ga saura. Amma in an ka samu duk unguwa ba a hito masallaci an kai jam'i ba, to duk an yi taro wurin sabon Allah. Bambancin fatawa ce da ta su Imamu Shafi'i, inda duk unguwa ba a zo masallaci an kai sallah ba, a wurin su Imamu Malik an dai yi hasarar falala mai girma, amma dai ba a saba ma Allah ba, ba a saba manzo Allah ba. Amma wurin Imamu Shafi'i an saba ma Allah saboda mi? Ba a samu waɗanda sun ka tsayar ba. Amma in an samu waɗanda sun ka tsayar, ta faɗi ga wasu. To ina dalilin ku su Imamu Ahmad bin Hanbal?
Sun ka ce ga dalilai nan kamar sun hiso shurin masaki na cewa sallar jam'i wajibi ta, in ba a yi ba kashi Allah zai ba mutum. Na daga cikin dalilansu sun ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi nuhin ya umurci wani ya ba da sallah, ya tafi da wasu mazaje ya ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. Ya za a yi manzon Allah ya yi wa'idi na ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i in ba sun bar abin da an wajibi ba? Imam Ahmad bin Hanbal da shi da makamanta ne suna da hujja ko ba su da hujja? Su Imam Malik ba haka su san hadisin ba, sun ka ce ai mun san hadisin, ai ma hadisin yana nuna sallar jam'i ba wajibi ta ba. Missa sun ka ce to yanzu yayi nuhin ya sa a yau icce a tahi a ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i, shi ina yake? Kuna fahimta? Sun ka ce annabi bai ba da umarni a yi abu wallahi shi bari, ya san wajibi na shi bari. To kaga ana iya ba su amsa a ce a'a, to ai shi annabi ya fi ƙarfin ka tambaya ina yake. Sai sun ka ce to ai ba shi ɗaya ya tahi ba, yace zan tahi da wasu mutane da itace, su waɗanda sun ka tahi da itacen sun bar wajibi. Kuna fahimta? Wato amfanin ka san wannan, wato ka iya munazara, ka san abin da wanda kake tattaunawa da shi ya kwake da shi, don ka san ta inda za ka bugo shi. In ba haka ba sai ka kawo hadisi, shi ma ya kawo hadisi. Su Imamu Ahmad bin Hanbal suka ce ga hadisai nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fatawoyin sahabbai. Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin malami cikin sahabban manzon Allah, yace man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala haula'i salawati haythu yunada bihinna. Duk wanda abin da ka horanta mai rayuwa ya haɗu da Allah ranar alkiyama, wato ya zama yana farin cikin ya haɗu da Allah lafiya lau, falyuhafiz ala haula'i salawati haythu yunada bihinna, ya kiyaye waɗannan salloli duk sanda an kira su. In kana son ku haɗu da Allah lafiya lau, kana cikin farin ciki, to ka kiyaye waɗannan salloli duk sanda an kai su. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna Allah shara'a li nabiyyikum sunnanal huda, Allah ya shar'anta ma annabin ku sunnoni na shari'a, wa innahunna min sunnanil huda, lalle su sallah cikin jam'i suna cikin sunnonin shari'a, ma'ana suna cikin hanyoyi da Allah ya shar'anta ta harshen manzon Allah, hanyoyi na shari'a. Walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallif la taraktum sunnata nabiyikum. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da kun tafi kun yi sallah gidajenku kamar yadda wancan da ya ƙi tafi a masallaci yayi, da kun bar shari'a ta annabinku. In kuma kun bar shari'ar annabinku kun bace. Sun ka ce Abdullahi dan Mas'ud gashi sahabin manzon Allah na, malami ko cikin sahabin manzon Allah, gashi yana cewa duk wanda bai zuwa sallar jam'i batacce na. Sun ka ce kuma shi Abdullahi dan Mas'ud yana cewa wala qad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaqi, cewa mu sahabban manzon Allah mu fa muna ganin ba wanda ba a gani wurin sallar jam'i sai munafiki sananne a wurin munafici. Cewa inda abin da an ka bari ba wajibi na ba, yana yiwa Abdullahi dan Mas'ud ya ce sahabbai munafiki suke ganin wanda bai zuwa sallar jam'i, ko ba a samu wani wanda ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud ba haka abin yake ba. Waɗannan hadisan da malamai suke tattaunawa a kansu, Allah ya ji kan babban bijinin malamin sunna Badaruddin al-Aini, a cikin bashahurin littafi ne Umdatul Qari, sharhin da yawa Sahihul Bukhari. Kuna fahimta? Wato hujjojin da malaman da suke basuwa na cewa ba wajibi bace. Su Imamu Malik bin Anas da suke cewa gashi ai annabi yake cewa salatul jama'a, sallah cikin jam'i, afdalu, tana da hihiko, kuna fahimta, min salatil fazzi, da sallar mutum shi ɗai, bi 27 daraja. Suka ce falala annabi ya faɗi, ma'ana in ka yi sallah kai ɗai kana da falala, amma wanda ya cikin jam'i yana da 27. Badaruddin al-Aini da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi a Umdatul Qari sai yake cewa wato siga ta af'al, li'anna sigatal af'al ta qatalil ishtiraku, siga ta fi'illai tana hukuntar da tarayya. Kuna fahimta? Tunda annabi ya ce wanda ya yi sallah cikin jam'i sallah ta tana da falala daga wanda ya shi ɗaya, ashe wanda ya shi ɗaya yana da falala. Kuna fahimta? Tunda ko yana da falala ba laihi yayi ba, don inda laihi yayi da ba a yi ba, da ba a bashi falala ba. Suka ce kai ga hadisai nan, Allah ya kai Ibnu Abdul Barri Annamari Al-Maliki a cikin littafi ne Al-Istizkar ya kawo istidlali da hadisin da manzon Allah yake cewa idan aka tsayar da sallah wa hadara al-isha, aka kawo wa hadara al-asha, aka kawo kalaci, abincin mareci, sai manzo Allah ya ce habda bil asha'i, ku fara da kalaci. Hadisi ne ingantacce, manzo Allah ya ce idan aka kawo abinci kuma ga sallah an tsaye suwa, me za a farawa da shi? Ibnu Abdul Barri Annamari Al-Maliki a cikin littafi ne Al-Istizkar ya ce wannan dalili ne akan sallar jam'i ba wajibi ta ba, da annabi ya ce a batta a ci abinci. Kuna fahimta? Dalilan sun hito ko ba su hito ba? Sun hito ko ba su hito ba? Ibnu Rajab Al-Hanbali A cikin sharhin da yawa Sahihul Buhari, sai kawo maganar Imamu Ahmad. Ƙarƙashin wannan hadisi, Imamu Ahmad yake cewa ko da za ka yi hasarar sallar jam'i, tunda manzo Allah ya ce in an kawo abinci kana kuma jin yunwa, to za ka tsaya sai ka kare, ko da za ka yi hasarar sallar jam'i, in dai ba lokaci zai wucewa ba. To amma su Ibnu Hazm az-Zahiri, manta, su sun yadda wajibi ta, amma suka ce alal ayan, wato wajibi ta kai, kuma in kai ya can ba ta yi ba. Suka ce ni kuna bayyana hadisin da muka kawo, duk da akwai malaman da suke kawo illa ga hadisin, amma hadisin ya inganta. Man sami annida, duk wanda ya ji kiran sallah, falan yujib, bai karɓa ba, fala salata lahu illa min uzrin, babu sallah gare shi sai inda uzuri. Malam Nasiruddin Albani ya hassana hadisin, kuma kun san wal hasanul ma'ruf dokan wa gadar rijaluhu la kasayi ishtaharat. Abinda ne nika so in ce muku, magana ingantatta wadda an ka tsotso ga sunnar Manzon Allah, sallar jam'i wajibi ta. Wannan ita ce fahimtar sahabban manzon Allah, ita ce fahimtar duk wani wanda ake izina da shi. Waɗancan malaman da sun kai ijtihadi na sun kai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hukuncin ijtihadi. Wanda ya ijtihadi yayi sawaba yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi yayi kuskure yana da lada guda, amma ba za a bi shi akan kuskure ba. Saboda haka wajibi na ka je kai sallar jam'i in dai ba don rashin lahiya ba ko uzuri na tahiya. A taƙaice sai mu dan tsaya nan. Abu na gaba shine halin da kasan mu take ciki. Ku ci gaba da faɗa ma Allah abin da kun ka saba faɗa, Allah yana karɓar addu'ar bayi ne. Muna roƙonka Allah ka kawo ma ƙasar mu zaman lahiya. Miyagu azzalumai maciya amanar ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Ko yanzu dai asirin su ya tonu ko bai tonu ba? Yanzu akwai wani wanda ka shakka cewa sulhun da aka yi da 'yan ta'adda yaudara na? Akwai wani wanda ka shakka? Wallahi har waɗanda suke turawa a yi sulhun yanzu su sun san su isa su hito su kalli idanun kore idanun mutanen arewa su ce a yi sulhu ba. Ba su ba, har mallaman da aka izawa yanzu sun fara kame kame. Ashe kenan komi nisan dare sahiya za ta waye. Wallahi Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Ya Allah, muna godiya gare ka. Mun sha faɗi muna maimaitawa, sulhu da waɗannan 'yan ta'adda shi ma ta'addanci na, saboda ba su raga ma na kusa, ba su raga ma na nesa, ba su bambantawa tsakanin yare ko addini, kowa kashewa su kai. Tsakaninku da Allah, kana tsammanin irin yadda waɗannan 'yan ta'adda suke ta'addanci, in uwan mutunta an kawo 'yan ta'adda su aje mata, ko yaƙi aka yi yaƙi wanga ba a kashin mata, ba a kashin ƙananan yara, a kawo mata a aje, a ɗora ɗauka kan bindiga ana buga musu ga goshi, goshin mace hoshe, wai wani gobe ya dawo ya ce wai zalunta su an kai. Allah shi isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa. Ya Allah, ka isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa. Manzo Allah ya daɗe da ƙare magana. Manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbi a cikin shugabannin ku waɗanda kuna son su suna son ku. Muna son waɗanda? Wallahi Allah ya san ba mu son su. Su ma sun san ba mu son su. Don shi muka ta addu'a, ya Allah, wannan dimokuraɗiyya Allah ka wargaje ta. Ya Allah, ka ruguje dimokuraɗiyya. Wallahi ba abin da ta kawo mana in ba musiba ba. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Waɗanda kuna son abin ku suna son ku. Talakawa suna haba haba da shugaba, shugaba yana haba haba da su. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna addu'a gare su suna addu'a gare ku. Da an ambaci shugaba, talakawa su yi ta addu'a, Allah ka saka mai da alkhairi, ya jidda haƙƙin da ya kamata a ji suwa. Tsakaninku da Allah, waɗanda shugabanni sun ji suwa? Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum allazina tubghilunahum wa yubghilunakum. Masharranta a cikin shugabanninku waɗanda kuna kin su suna kin ku. In an ambaci shugabanni, talakawa takaici suka ji saboda ya zalunce su, ya ci amana su, ya bar su ana ta kashe su. Kuma wallahi akwai abin da aka iya wa waɗannan 'yan ta'adda, amma miyagu sun hana a yaƙe su. Ya Allah, muna roƙo ka isan muna gare su. Shine wa shiraru a'immatikum allazina tubghilunahum wa yubghilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Kuna la'anta su suna la'anta ku. Ba umarni na manzo Allah ya ba su ba, amma wannan alamun min alamin nubuwa, abin da zai faruwa kenan. In kana son a yaba ma, kai abin ƙwarai. Wai don Allah yanzu sai an ce ma dan arewa ya ɗauki mataki, sai an ce ma ka sabunta ƙuri'arka? Wallahi wajibi na ma gare ka, in dai kana kishin kanka, kana kishin addininka, kana kishin al'ummarka, ka hoshe da kuka. Waɗannan 'yan ta'addawa da Murtala Asa da ya buɗe wuta yana cewa ta'addancin da suka yi babu abin da an kai musu, 'yan siyasa sun ka kewaya sun ka ɗauki hayan mallamai, an ka rinka tura su suna bayanai cewa su ma 'yan ta'adda zalunta su an kai. Wallahi akwai malamin da rantsuwa yayi da Allah, ya rantse da Allah, in ka san zaluncin da an kawa waɗannan mutane, in kai an kawa ko kai kana ɗaukar bindiga. Saboda ni? Saboda naira, shegiya naira.
Akan naira banza abinda za ka mutuwa ka bari. Wai abinda ya kason ya ce muna, wai waɗannan Fulanin na daji, su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da sauransu, wai zalunta su an kai, an kai su gaban goshe sa su. Don Allah wannan ya ma yadda akwai alkiyama? Muna roƙon Allah ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da ire-iren su. A wannan ƙasa kwa, saboda Murtala Asada ya buɗe irin wannan wuta, 'yan siyasa sun ka sa mallamai suna maganganu. Akwai malamin da ya sha naira, abin da ya ce, ya rance da Allah, waɗannan 'yan ta'adda suna girmama mallamai, wai suna girmama mallamai. Tsakaninku da Allah, miya amfanin girmama malami ga wanda zai ɗaukar bindiga ya aza ga musulmi, ya take shi, ya halbe, ya ɗauki yuƙa ya yanke musulmi ta bayan wuya ne? Mutane na nan waɗanda an ka yanke ta bayan wuya, wanda za ka ce yana girmama mallamai? Kai, sai da takkaiwa saboda a daɗaɗa ma 'yan siyasa rayuwa, a nuna musu an wa Murtala Asada martani, malamin addini ka tashi ya ce wai wallahi ta'addancin 'yan sa kai ya na 'yan bindiga. Don Allah wannan, wallahi ko mata ne sun san ƙarya ta shi. To amma abin mamaki, yanzu ba ta caɗe ba, yanzu hatta mallaman da an ka sa kwamitin sulhu suna nan suna so su wani, suna so su sawo kura da fatar akuya, sai su dawo ka. To mutanen da kun ka ce suna jin wa'azin ku, wani malami cewa da sun ka zo sun ka buga musu wa'azi, wallahi kuka an ka hoshe da wai dan ta'adda ya hoshe da kuka. Kai, annabi yayi gaskiya, ta isa abdud dinar, bawan dinari ya kaɗe. Wallahi manzo Allah in ya faɗi magana, je ka bi ta ɗai, za ka ga abin da manzo Allah ya faɗa shi ka tabbata. Cikin waɗanda 'yan siyasan, na faɗa muku, akwai lokacin da can baya ya tafi wurin 'yan ta'adda tare da wasu, wallahi abin da ya ce ma 'yan ta'adda, zalunta su an kai, wai zalunce su. Don Allah, akwai wani ɗan Najeriya da ba zalunta? Duk da muna an zalunce mu. Akwai wani ɗan Najeriya? To shikenan, in zalunta su an kai, shikenan sai su ɗau bindiga su rinka kashe mu. To mu abin da muka cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah, wannan gwamnati in za ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba ta nasara. Ya Allah, in za su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, duk wani shugaba tun da kansila har shugaban ƙasa, duk wanda bai da manufa na a kawo ƙarshen ta'addanci, Allah ka ƙwace mulki gare. In mulki yaka nema, Allah ka bashi. Wallahi ya ku al'umma, ku yi ta addu'a, Allah yana karɓar addu'a talaka. Manzo Allah ya kwaɗi haka. Akwai bayi na Allah waɗanda Allah yana karɓar maganar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: rubba ash'asa aghbara madfu'in bil abwab, law aqsama ala Allah la abarra. Akwai wanda yayi gizo, yayi kura, in ma ya ta sama ƙofa kura sai akai, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, Allah zai barrantar da shi. Don Allah, akwai imani ga irin waɗanda shugabannin da suna gani ana ɗaukar mu? Yanzu cikin wannan satin wa, cikin awanni da basu wuce 24 ba, sai da aka kashe sama da mutum 200 tsakanin Katsina zuwa ina, zuwa Kwara. An ka kashe sama da mutum 200, wai aka kwanta lahiya lau. Ya kuka tsammani inda a nan Barana ko a Akwa Ibom ko Edo ko wata jiha cikin kudancin Najeriya an ka ce 'yan ta'adda sun zo sun wa mutane irin wannan kashe, za a zauna lahiya? Amma ina sarakunan mu? Ina 'yan siyasan mu? Mafi yawa ma in ka ji ana maganganu akan wannan matsala, masu addini na. Babu ruwan 'yan siyasa, babu ruwan sarakuna. 'Yan siyasa zaɓen 2027 ya dame su, sarakuna abin da ya dame su haƙƙin ganin wata na. To ranka da haƙƙin kana, amma haƙƙin kashe mutane ba. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, wannan abin da ka faruwa arewacin Najeriya, Allah ka sani kana iya maganin waɗanda sun ka ɗarme ma 'yan ta'adda gindi. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya Allah, turzan na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turzan na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, masu taimaka ma turzan birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turzan daji, ya Allah kana iya maganin su lokaci guda. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Wallahi ku tashi ku yi ta addu'a kuna faɗa ma Allah. Amma abin da nika faɗa muku, tunda manzon Allah yayi tanadi, yayi tattali, wallahi ba ku da maganin waɗanga 'yan siyasa in ba ƙuri'a ba. Kai yanzu ba sai an faɗa ma cewa wai ga wanda za ka zaɓa ba. Kai da kanka wallahi in dai kana da hankali, ka san ya kamata ka gano cewa babu wata jam'iyya. Na faɗa muku, da PDP da APC da NNPP, duk gaba ɗaya jam'iyyar iri guda na, wuri guda suka haɗuwa jirgi, wuri guda suka shiga jirgi, ba kujerar da kuka zama suka zama ba. In sun tafi ƙasashe, wuri guda suka haɗuwa, su yi kyakkewa, su yi dariya, su yi komi. Sun maishe ku mahaukata. To ku gwada musu cewa da hankalinku. Ta ina za ku gwada musu da hankalinku? Ko da mutum kadibawa ko da 12 kai yana zuwa ya ji cewa ko da kaji mutum na ƙorafi ran zaɓe ya faɗi. Ku ɗauki wannan ka'ida. Wanda duka sa azzalumi na saurara, kana jin ya ce an kan zo an yi muna ka, to ka ɗaya ɗauka ya faɗuwa, daɗe da faɗuwa. Na faɗa muku, wallahi ɗan siyasa ya hisun uwa ta mutu da ya faɗi zaɓe.
Shi yasa nika cewa mu ruhe da addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, kai ka karɓa addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani azzalumi, Allah kaka kai muna shi 2027. Ya Allah, duk wani azzalumi kaka kai muna shi 2027. Ya Allah, wannan ƙasa hannunka take, kai adda zaman lahiya. Allah, ka kawo muna zaman lahiya. Ya Allah, ka san maganin kowa. Ya Allah, ka yi maganin kowa. Ya Allah, duk wanda an matsala arewacin Najeriya, Allah ka sa mai ciwon yoyon fitsari. Ya Allah, ka kace mai hanji cikin ciki ne. Ya Allah, ka tattara waɗanda an matsala a cikin harkar tsaro cikin jirgi, ka ƙone su lokaci guda. Ya Allah, ka tattara su gaba ɗaya, ka kashe su. Ya Allah, in siyasa suka ka wace siyasar su. Ya Allah, in kasuwanci suka ka wace kasuwancin su. Ya Allah, duk abin da suka takama da shi da izzar da suka ji, ya Allah, kana iya kare ta. Allah, ka kare su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Ya Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Ya Allah, ka agaji mutanen Kebbi. Ya Allah, ka agaji mutanen Neja. Ya Allah, ka agaji mutanen Katsina. Ya Allah, ka agaji mutanen Kaduna. Ya Allah, ko hana su zaman lafiya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Ya Allah, ko hana su zaman lafiya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Ya Allah, masu mulkin da adda dama na su kare jini da lahiya da mutuncin mutane sun ka kiya, ya Allah, kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka san wanda aka kare mutum inda bai ɗoruwa. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya gare ka. Na faɗa muku, ku jefa musu tambaya, wai ina maganar shari'ar Murtala Asada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.